الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci ta Litini, daren Talata. Zai zama daren 17 ga watan Rabi'in al-Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, daidai da daren 21 ga watan 10, 2024 miladiya in ya tabbata haka. Mun saba haɗuwa a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin tunawa da marigayi sarkin kofan Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa, Allah maɗaukin sarki ya rahamshe shi ya gafarta mishi, domin karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na babban malamin musulunci a Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali, hafizahullahu ta'ala war'ahu. Wannan kuma shine darasinmu na 21 ko da biyu cikin deren giyan darussan da muke gabatarwa a wannan littafi. Kuma za mu tashi, in ban mance ba, a shafi na 21, bayan shimfiɗa da muka yi akan babi ko littafi na uku, Kitabu Almasajid, fadl dhihab ila almasjidi, diyafatun fil janna liman hafaza ala salati fil masjidi, almashi ila almasajidi yukaffiru sayyi'ati wa yarfa'u darajat. Wannan shine kusan karatunmu na ƙarke da muka yi kafin dogon hutu da dalili yasa muka tafi hutun, kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya dawo da mu, kuma za mu ɗaura a inda muka tsaya, ma'ana fasali na uku kenan a wannan littafi. Fasalin da malam ya mata take da الذهاب والعودة من المسجد تكتبان في ميزان الحسنات. Ma'ana zuwa da dawowa masallaci, wannan takun da mutum ya yi na takawa daga gida zuwa masallaci da takowa daga masallaci zuwa gida, shi waɗannan takun, su waɗannan takun ana rubuta su a mizanin kyawawan ayyukan bawa. Wannan shine taken da malam yi ma wannan fasali, da cewa duk lokacin da bawa musulmi ya kama hanya domin tattaki daga gidan shi zuwa masallaci, haka ya gama ibadan shi a masallaci, ya tako daga masallaci zuwa gidan shi, da takawa don zuwan da takawa don dawowan, duka waɗannan takun to taku ne wanda suke suna da daraja da martaba A wajen Allah maɗaukin sarki. Shi ya sa ma duka takun daga gida zuwa masallaci, daga masallaci zuwa gida, bawa ba zai gushe yana yin su ba face ana rubuta ladaddaki a mizanin kyawawan ayyukan bawa. Wannan shine taken da malam yema wannan fasalin, kuma gashi ya goyo fasalin da hadisin da ke gasgata abin da ya shimfiɗa babin da shi. Mu je mu gani. Malam ya ce rawa Muslimun عن أبي أبي بن كعب قال: كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه، وكان لا تخطئه صلاة. قال: فقيل له أو قلت له: لو اشتريت حمارا تركبه في الظلمات وفي الرمضاء. قال: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد إلا إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قد جمع الله لك ذلك كله. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce. Al'imam Muslim ya fitar da hadisin, namban hadisi na 663 a cikin littafin shi. Kuma kamar yadda muka ji, malam ya ce rawa Muslimun, al'imamu Muslim, Muslim bin Hajjaj ya fitar da hadisi a cikin littafin shi Sahih Muslim, an Ubayy bin Ka'ab, daga sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ubayy bin Ka'ab. To shi ko Ubayy bin Ka'ab ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana cikin jerin mutanen da ka iya sa shi yana cikin kibaru sahaba, ma'ana manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekaru. Ubayy ibn Ka'ab yana da manaqib, darajoji da falaloli masu yawa. Ya isa darajan da yake da shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ya ƙirga mutum biyar cikin sahabban shi, ya ce a je a koyi ilimin Alqur'ani da iya karatun Alqur'ani wajensu. Wannan kadai ya isa ya zama daraja da falala na Ubay ibn Ka'ab. Sannan yana da cikin mizanin da falala da manqab na manaqib na Ubay ibn Ka'ab, yana ɗaya daga cikin wanda Allah maɗaukin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci sunan Ubay, ya ce a zo a karantar da shi Alƙur'ani, a karanta mishi suratu Albayyinat. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kira Ubay wata rana ya ce zauna. Ubay ya zauna ya ce inna Allah amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah ne ya umarce ni, wa shi mai gidan namu sallallahu alaihi wasallama, Allah ne ya umarci manzon Allah sallama da cewa ka zauna, ka zaunar da Ubayyu, ka karantar da shi, ka karanta mishi lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi daga farkon ta zuwa karke ya ji. To shine manzo Allah sallama ya kira Ubayyu ya zaunar da shi, ya ce bari in gaya maka, Allah ne ya aiko ni ya ce in zaunar da kai in karanta maka lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi. Ubay ibn Ka'ab ya daga kai ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wa sammani, ya ce ya Rasulullah, kana nufin Allah ya kira sunana ya ce ni Ubayyu dan Ka'ab? Qala, sai manzo Allah sun ce na'am, eh mana, Allah ya kira sunanka mana. Fa baka Ubayy, Ubayy sai fashe da kuka da jin daɗi, wai har ya kai martaba da matsayin Allah ya kira sunan shi kuma ya aiko manzo Allah sallama kuma a zaune da shi kuma a karanta da shi suratul lam yakun allazina kafaru. Wannan ta isa ta kadai ta isa ta zama daraja da falala da fifiko da martaba na Ubay ibn Ka'ab. Sannan Ubay ibn Ka'ab na ɗaya daga cikin manqab nashi, yana cikin sahabban da suka hada haddan Alqur'ani tun manzo Allah sallama na da rai. Tun manzo Allah sallallahu bai rasu ba aka ƙirga shi cikin wanda sun karanta Alqur'ani sun haddace su tun duka yana zuciyarsu.
To sannan Ubay ibn Ka'ab, bayan abin da Allah madaukin sarki ya bashi na ilimin Alqur'ani, yayi fice a filin yaƙi da kuma karantar da sahabbai, kuma Allah madaukin sarki ya ɗan tsawaita rayuwar shi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai shine takaitaccen tarihin waye Ubay ibn Ka'ab, kuma yana cikin wanda suka ruwaito hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawan gaske. Wannan hadisin yana ɗaya daga ciki. To shine mala ya ce an Ubay bin Ka'ab, daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubay dan Ka'ab, qala, Ubay ya ce, kana rajulun, a cikin mu sahabbai akwai wani bawan Allah, akwai wani mutum, la a'lamu rajulan ab'adu min al-masjid minhu. A cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi kakaf ban san wanda ya kai shi nisan masallaci ba daga gidan shi zuwa masallaci. To gidan shi ne na san yafi kowane gida nisa. Mun gane magana? Ma'ana idan ya tashi daga masallaci za shi gidan shi, ka ce duk sahabbai sai kowa ya shige gidan shi, sannan shi bai ma samu ya kai gidan shi ba. Haka a lokacin da zai zo masallaci, to sai ya yi alwala da wuri, ya yi taku mai nisa daga gidan shi zuwa masallaci. Kila a wannan hanyar ne shine wani zai alwala daga gidan shi ya ƙaraso, sannan ya zama sun haɗa masallacin. Ubayy ya ce a duk cikin sahabban manzo Allah sallama ban san wanda ya kai shi nisan gida ba daga masallaci zuwa gidan shi, ban san wannan ba. Wa kana la tukhti'uhu salatun. Sai dai abin ban sha'awa, duk da wannan halin da yanayin da yake ciki ko ba a taɓa wayan gari wai an same shi a wata sallah daga cikin salloli an yi sallan ba shi ba. Mun gane magana? Baya da fitar makan shi wani uzuri, to ai dai yanzu dai an san dai gidana da nisa, ai Allah ma ya san gidana da nisa, tunda ana yayyafi dun da kaza, gaskiya ba zan zo ba, kawai in haƙura in zama na, ai ana wani garjin rana. Shi bai san wannan buɗe wannan ƙofan uzurin ba. Duk da haka in kaga bai zo ba, to dalili ne cikin dalilai na shari'a ta ce kar ya zo, shi yasa ya zauna bai zo ɗin ba. Ko kuma wani dalili ta rashin lafiya ko wani abu mai nauyi da ba aka wayi gari a yi sallah ba shi. Amma in dai lafiya lafiya, wannan nisan masallacin nashi ba zai hana yanzu ya zo ya sallan magriba, sallan isha ya ce gaskiya da wahala barin ya a gida da iyalai na ba. A'a, yanda ya fito ya tattaki tattaki na sunna daga gidan shi zuwa masallaci, haka kuma zai me zai koma, haka kuma za a kira sallan isha'i kuma ya tattaki na sunna kuma ya dawo masallacin, ba tare da takun ya wahala shi ya ce gaskiya shi fa ya gaji ba. Ina ma da za mu kasance haka? Ka luzumta ma kanka kar a yi wata sallah da kai in ba tare da kai a cikin masallaci ba. Kar ka bari shaidan ya rinka wayar da kai da cewa ai gidanka da nisa, ai dan wannan dan wane bai fashin sallah, ai ba za ka haɗa kanka da shi ba, shi ai makocin masallaci ne. Wallahi busan shaidan ne. Ai shi takun ita nisan alkhairi ne da albarka, za mu ji a cikin hadisin abinda Ubay ke gaya mana. Wa kana la tukhtihu salatun. Wannan mutumin duk da nisan tsakankanin masallaci da gidan shi, ba a taɓa samun wata sallah ta kuskure mishi ba, ba a taɓa samun an yi wata sallah ba shi ba, wai dalilin bai da lafiya, ai wai dalilin wai da wani uzuri. Qala Ubay ya ce faƙila lahu, sai wata rana aka same shi aka ba shi shawara, sai aka ce mishi, au shakkun rawi ne, shi mai ruwayan ya mance, Ubay ya ce faƙila lahu ne au qultu lahu, mana shi mai ruwayan ya mance, Ubayyu da ya zo ba shi labarin ya ce sai aka ce mishi ko aka ba shi shawara, ko shi Ubayyun nema da kanshi ya tare shi yana ba shi shawara. Kun gane magana? Shi ne ya ce faƙila lahu, sai aka ce mishi, wai da nufin a ɗan ba shi shawara. Au qultu lahu, ko Ubayyun nema da kanshi ya je ya same shi ya ce mishi, law ishtaraita himaran, akan makallawa, ina ma da zaka samu ɗan jaki mana ka siya. Ka san anan ne muke ga raina jaki. A malam, jaki yana da Yana da nashi falalolin. Yanzu da zan shigo, mun shigo da Injiniya Hassan, na ga jakuna a nan can, na ce har yanzu fa akwai, ashe akwai jaki a garin nan? Aka ce ma ya akwai na ɗiban yashi. Kuma ka san tsada ba yake ba, ai tsada yake. To kaji inda jaki ke da falala, malam. Shi sa manzo Allah sallama yana da me? Duka waɗannan nau'in aban hawan yana da shi. Manzo Allah yana da doki, yana da raƙumi, yana da jaki, yana da alfadari. Eh mana, duk sun tabbata a sunna sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi ba laifi ba ne ya zama kana da moto da mashin da keke. Eh mana, ya haɗa keke, ka fita don tirenin mana. In ka samu dama kuma sunnan kake so ka bi, duka waɗancan ka hau. Ka taɓa raƙumi? Yawa, to ka bi wannan sunnan. A doki ba sai na yi tambaya ba. Eh, na san gidan sarauta ne nan. Doki na san nan. Ko jaki fa? Ka taɓa jaki? Banda fa na da faɗin na sunnan nake nufi. In kun yi da na dukan nan, to yanzu na sunna nake ce a yi. Alfadari fa? Husaini, ka san alfadari? Alfadari ba kowa ya sani ba, sai dai a hoto. Eh, gaskiya ba a samun sa a nan yankin. Na'am, na'am, ban ji ba. Malam bai san alfadari ba? To kaga wannan wata muhadara ne ke. Dabba ne da ya ɗan ɗara daki, jaki bai kai doki ba. Baina zalika. Ba a samun sa irin nan ɓangaren, amma an fi samun sa ɓangaren Larabawa masu sahara. Na ake samun su. Ya fi kama da buraka. Mun san buraka ko? Dabban da ita ce take ɗaukan annabawa. Da manzo Allah sallama zai je Isra'i da Mi'raji, ai buraka aka zo mishi da shi daga garin Makka ya hau zuwa masallacin Qudus, wanda a duniya ba a samu dabban da ta kai ta gudu ba, ko jirgin sama bai kai ta gudu ba, buraka ba. Ita in ta tashi gudu, in ta kalla karken inda ganinta ya zo, to in ta ɗauki kofatan ta can take kaiwa. Shi sa daga Makka zuwa Kudus a 'yan mintoci ta kai manzo Allah sallallahu daga Makka zuwa Kudus, duk da ba nisa ne can ba, saboda niyan tafiyan nan da ne na je tsakiyansu ne. Dan tsakanina da Kudus bai wuci tafiyan awa 6 ba a mota, tsakanin Urdun da Kudus inda ake yaƙin, eh mana. To kuma tsakanina da Makka shi kuma bai wuci tafiyan awa 10 ba a mota, bai wuce haka ba. Tsakanina da Madina tafiyan awa 5 ne a mota. Tsakanin Urdun inda muka yi rayuwa, wannan tafiyan ne tafiyan awa 5 ne a mota ka shiga Madina. Shi sa wanda suke Urdun duka a mota suke zuwa aikin hajji. To a nan ne za ka samu inda yake nan galibi sahara ne. Shi sa sahara muka yi ta yawo. To amma daga Makkan zuwa Kudus buraka aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To buraka tana kaman dunal farasi wa fawqa al-himar. An gane ko? To shine law ishtaraita himaran, ina ma da ka sai jaki, tarkabuhu fi dhulumati wa fi ramda'i, sai ya zama ka rinka hawa jakin a lokacin da duhu yayi, kaga sallar magriba da isha da subahi kenan. Wa fi ramda'i, haka a lokacin da zafin rana ya gasa me rairayi, shine ramba. Idan rana yayi rana, musamman ranan can ɓangaren ya fi ba irin namu ba ne, to idan ya gasa rairayin, to za a ga ba za ka iya hawa, ba za ka iya tafiya a mai ba abin nan ɗin ba. Shi sa can motocinsu ma na daban ne. Rana ta huɗu mun tafi wani Madinatul Aqaba. Madinatul Aqaban a nan ne Samudawa suka yi rayuwa. Wa Samudal ladhina jabu sakhra bil wad. To ga nan nan suka yi rayuwa. Bayan wucewarsu sai wasu mutane na Batiyun, Suka yi rayuwa a wajen. Bayan wucewan su ne Rumawa suka zauna, wanda a ƙarshe aka yaƙe su a yaƙin Yarmouk a lokacin khalifancin Sayyidina Umar. To mun je wajen nan ma muka kwana a ita garin Samudawan. To da muka je asalin inda Ramda ɗin yake, to motocinmu ije su aka yi, aka zo da Hilux wajen guda 10, muka hau aka tafi, muka shiga can, muka je daji, muka kwana kusa da aljannu. Wallahi kusa da aljannu ne. Shi yasa da aka haɗa ni ɗaki da ni da wani ɗan Misira, ya ji ina ta bala'i, ya ce, "Sheikh, maza hasal, me ya faru?" Na ce mashi, ya za su kawo mu kusa da aljanu? Ya yi dariya. Na ce, za ka gani. To dukkanmu haka muka tashi muna ta mugun mafarki. Ya ce, "Sheikh, ka ga abin da ka ce?" Na ce, na gaya maka, kawai su bar mu a can, sun zo mana da sun kawo mu kusa kwana kusa da aljannu. Saboda gidajen nasu sai dai ka je ka wuce ta gefe, amma ba za ka iya shiga cikin gidan ba. Shine da muke magana da wani ɗan Tajikistan, sai nake ce mishi, ai ba zai shigo ba. Yace, saboda me? Na ce, a wannan wajen ka ce za ka shiga, to lallai in ka fita lafiya, wani ba zai fita lafiya ba, saboda aljannu ne suke rayuwarsa a ciki. To sai dai ka je garin ka ɗauki kayan tarihi, ka ɗauki wa'azi da darussa, ka ƙara gaba. Ita kalan dutsen duk duniya ba dutse sai a wurin. Duk duniya dutsen wajen irin wannan dutsen daban ne, banda ita ba za ga duniya ba za ka taɓa samun wani dutse ba. Shi yasa in ka je wajen, ban san yadda zan kimanta maka yadda ƙasashen duniya wasu suna shiga, wasu suna fita, masu ƙasashe masu tafiya, menene sunan shi, yawon buɗe ido, ban san yawansu ba. Kowa suna zuwa don ɗaukan darussa da kuma ɗaukan muminai su kalla, su kalli tarihi, su ƙara imani. Waɗanda suke ba musulmai ba su kuma su ji, amma kuma ya ba za ta musu amfani ba. Mun gane magana? To shine wafin ramda. Idan ramda ɗin yayi, mana idan rana ta yi rana ta bigi wannan rairayin, to ba zai yiwu a ce ka iya me, ka iya hawa ba, ba zai yiwu ka iya takawa ba. To shi na sai ba shi shawara, ya ce, lawish taraita himaran, ina ma da ka sai jaki, tarkabuhu fi zulumati, sai ka rinka hawa a lokacin zafi, a afwan, a lokacin duhu, sallolin magriba, isha, subahi kenan. Wafin rambayi, haka a sallan azahar da la'asar da lokacin da rana ya me ya bigi rairayi. Ƙala, sai shi wannan sahabi ya ce, ma ya surrini, ya ce, kalle ni nan, saurara ka ji, ba zai mun daɗi ba, anna manzili ila jambil masjidi, wai a ce gidana yana dab da masallaci. Ce wallahi wannan ko sha'awa ba zai ban ba, ko sha'awa ba zai ban ba. Ba suna ba shawarar neman mishi sauƙi ba, shine sai yake ga mishi bai san wannan saukin. Shi da a ce gidan shi na dab da masallaci ne, ba zai wani ji daɗi ba. Me dalili? Ya ce, inni uridu an yuktaba li mamshaya, ni abin da nake so shine wannan takun nawa a rubuta min ladan shi tun daga gidana ilal masjidi, zuwa masallaci, wa ruju'i, haka da dawowa na, idza raja'tu ila ahli, in na dawo gida wajen iyalaina. Yace shine dalili. Mun gane magana? Shi a bashi da wannan nisan, babban fatan shi shine tattaki na sunna da yake yi daga gidan shi zuwa masallaci, daga masallaci zuwa gidan shi. Babban abin da yake jin daɗi da zai ji daɗi shine wannan takun ya zama yana takun ana rubuta mishi ladan wannan takun. Mun gane magana? To shine wannan, shine uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjidi wa ruju'i idza raja'tu ila ahli. Niki ini abin da nake so shine wannan takun nawa shine zama Allah ya rubuta min ladan takuna daga masallaci, daga gida zuwa masallaci, haka daga masallaci zuwa gida wajen iyalaina. In wayi gari Allah madaukin sarki ya rubuta min wannan ladan takun nawa.
To kun ga wannan tattaunawa ne tsakanin shi wancan mutumi da Ubay ibn Ka'ab. To mu ci gaba mu ji. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ashe duk wannan tattaunawa da ake, manzo Allah sallama na wajen yana zaune. Qala, sai manzo Allah sai ya ce, qad jama'a Allahu laka zalika kullahu, duk abin da kake fatan nan na a rubuta ladan takunka daga gida zuwa masallaci, daga masallaci zuwa gida, wannan ɗin da kake fata Allah ya tattara maka, ya baka, ya cika maka wannan. To kaga wannan shine dalilin malam da ya kafa wancan fasalin, ma'ana fasalin da ya yi mana karatu dangane da falala da lada na taku daga gida zuwa masallaci, haka daga masallaci zuwa gida, da kuma wannan ladan ana rubuta shi a mizanin kyawawan bawa. To kaga wannan yana nuna maka ashe duk lokacin da kake so ladanka ya ƙara yawa, to akwai hanyar takunka daga masallaci zuwa gida, daga gida zuwa masallaci. Mana daɗin abin da ya zama ba wai takun daga gida zuwa masallaci kawai ake rubuta maka ba, in kai sallan ka gama ba shi kenan ba, har ma daga masallaci ɗin zuwa gida. Wannan na ɗaya daga cikin alkhairi na addinin musulunci da kuma tagomashi da muke da shi na sunna na manzo Allah sallallahu. Sannan fa'ida na biyu a wannan hadisin, yana nuna mana yadda sahabbai a rayuwansu kakaf me suke nema? Gidan lahira. Duniya bata dame su ba. Sahabi duk lokacin da wai ka zo wai ka nema mashi sauƙi, in dai sauƙin na iya kawo raguwar ladan shi, to bai neman sauƙin, bai so. Ka bar shi da wahalan, da wannan wahalan yana so wannan wahalan ne ta kai shi gidan aljanna da rahaman Allah. Kuma wannan yake nuna maka ashe ita shiga gidan aljanna sai da aiki. Ubangiji ta'ala haka ya ce, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Kuma shi yasa ka ɗauki duk wata aya da ta magana akan imani za a shiga gidan aljanna, za ga ayan ba ta tsaya imani ba, sai ta ƙara da me? Da aiki. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya. Duk wata innal ladhina amanu da ta tike a ƙarshe aljanna ne, za ga Allah ba imani kawai yake kawowa ba, sai ya hada da me? Da aiki na gargaro. Ashe kaga in muna so shiga gidan aljanna, to wajibi ne bayan imani kuma mu kwadaitu da hanyar aiki. Na ɗaya daga cikin shi hanyar aikin shine bibiyan hadisai da suka yi magana akan falalan aiki irin wannan da kuma riko da wannan aikin, da riko da wannan aikin. Sannan fa'ida na huɗu da za mu ɗauka a cikin hadisin shine falalan ya zama gidanka yana nesa da masallaci. Ashe a cikin masallaci iya ladanka, afwan, iya nisan tazaran gidanka da masallaci, iya me yawan ladanka, iya kuɗinka, iya shagalinka ko? To wannan sai a ce iya nisanka iya ladanka. In ya zama kai kana ɗan nan ne, to ɗan taku ɗan nan garat an gama. In ya zama kana can ne, to shi ma haka. In ya zama kana can ne, to da kake yi, to lada ne ake zuba maka, lada ne. Kakka damu da nisan, kakka damu wai ka je ka dawo, ai zuwan da dawowan alkhairi ne. To a nan kuma shawaran da malamai suke ba shi kuma wanda yake kusa ko, tun da wancan yana da falalan nesa ko, to kai da kake kusa zo da wuri kai filfili da karatun Alkur'ani kafin wancan din ya zo. Kaga ya za waye gari a ɗanyi me, a ɗanyi kankan kan, ban ce daidai ba, dan daidai ne yau za dai a ɗan rage zafi dai, za a ɗan rage zafi. Mun gane magana? Saboda hadisan da suka zo dangane da takon, hadisan suna da yawa. Akwai hadisin da ya zo da cewa duk takun da kake yi ana rubuta maka lada ne, duka hagu da daman. Akwai hadisin da ya zo da cewa Idan ka taka dama za a rubuta maka lada, idan ka taka hagu za a kankare maka zanubanka. Akwai hadisin da ya maganan duk takun da kai ɗaga darajanka ake, to duka hadisan sun inganta kuma don haka ne. To ka ɗauka za ka yi tattaki ta sunna. Ku ji fa, in na ce tattaki ba nakan gyara. Sai kar ku ɗauka karatun Shi'a ne, ku ce mun an fara tattaki a na. Shi sa duk tattakin da na ce sai na ce muku na sunna, ba wancan na wahalan ba. In za ka yi tattaki na sunna, kaga inda za ka tako daga gidanka zuwa nan so 30, ka kana da mene kenan? A hadisin farko an ɗaga darajanka so 30. A hadisi na biyu shine kana da lada 15, an kakkara zunubanka 15. Ba haka ba ne? A hadisi na uku kuma kana da lada 30. Eh, to sai ya zama kai kuma kusa kake, taku 5, 10 ka shigo. To kaga sai kai wannan taku 5, 10n, amma ka zo kai nafila, ka ɗauki Ƙur'ani kai ta karantawa. Kaga shi can zai buge ka ta can, kai kuma ta nan me? Yawwa, ban ce ba za ka yi buge shi ba, kai dai kawai ka bar shi haka. Sai ka zo da wuri ka samu lada. Shi kuma in ya zo da wuri, mun gane ko? Sai kuma ya zo ya samu nafilan kuma da karatun Alkur'ani. A to wannan kawai zalika fadlullahi yuti man yasha, kawai ka ƙyale shi mala, an riga an wuce wajen. Kawai sai dai ka nufi wani aikin, amma a nan dai mala an riga an wuce wajen. Bari mu gama sai a yi tambaya. Ku tattara tambayoyinku, na san dama akwai wanda za su yi zanga-zanga don kusa gidansu na kusa da masallaci. Amma haka nan za ku yi haƙuri, hadisi ne muke karantawa. Allah ya sa ba magana na ba ne. Mun gane magana? Sai dai ka nemi wani falalan inda za ka zo ka fi shi. Ko ya zama kana kusa da masallaci, ka karɓi makullin masallaci, ka zo ka share, ka buɗe masallaci, ka share masallaci, ka kira sallah. A to kaga a nan gurin, habawa, ai kaga a nan gurin an wuce wajen. Yawa, to haka ake yi. Ma'ana a lokacin da na ga wani yana rage-rage da ni, falalan shi da darajar shi yana neman fana, to ni kuma in biyo mishi ta can. Shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum, shine sabiqu ila magfiratin min rabbikum din. Ma'ana wannan hadisin yana nuna sadda mu ashe yanayin nisan masallaci, tazaran mutum daga masallaci zuwa gida, yanayin ladan shi da zai samu a wajen Allah. Sannan har yanzu fa'idan da muka samu a wannan hadisin, ashe wannan darajan da rubuta kyawawan ayyukan ya ɗauki zuwa da dawowa. In gane ko? In ka je za ka samu, in ka dawo za ka samu. Amma wata fa'ida latifa a nan, akwai hadisin da ta yi maganan ba za ka samu wannan ladan ba sai in ya zama lokacin da za ka zo fita masallacin, dama masallacin ya fitar da kai. Za ka fita masallaci sai ka ce, "Eh, bari in je in kai cajin waya daga nan in wuce masallaci." To ba za ka samu wannan ladan takun cajin waya ba zuwa masallaci, saboda ba masallacin ka je ba. Mun gane magana? Ninyanka ka je cajin yawa ne, to ka je ka samu cajin wayanka, amma ba ka cikin cajin lada, ba ka ciki. Shi sa wani hadisin ya ce wanda ya fita masallaci zuwa masallaci ba abin da ya fitar da shi sai wannan dalilin, to shi zai samu wannan. In so samu ne, hatta fitowanka daga gida zuwa masallaci, kakka kudurta za ni masallaci in sa caji kuma in sallah, za ka samu matsala a wannan ladan. Ka kudurta za ni masallaci, to daga nan sa caji zai biyo baya, to sai ka samu. Sannan na biyu yana nuna maka in an idar da sallan, kakka ce to bari in biya wajen wane daga nan in wuce gida, to ladan ta saki. In kana da bukatan zuwa daga gidan, daga masallacin ka taka ka je gidan, daga nan sai ka je wancan, ka tattara ladan naka kenan. In kun ɗauki nassin hadisin da waɗannan hadisan ne, fiƙihun da za ku fito da shi kenan. In gane ko? Sannan har yanzu cikin abin da muka ƙara da shi a cikin wannan hadisin, tattauna wannan da Ubay ibn Ka'ab da yi da wannan bawan Allah, manzo Allah sallama yana zaune a wajen, da ya ji tattaunawan sai ma wannan mutumi albishir da cewa qad jama'a Allahu laka dhalika kullah, duk abin da kake nema da fata, ladan takunka daga gida zuwa masallaci, daga masallaci zuwa gida, da kake fatan duk taku Allah ya baka ladan shi, to Allah madaukin sarki ya hada maka ladan ya baka.
Ila wani ya tambaya ce, to ina ga wanda zai je masallaci a abin hawa? Na'am? Za ka zo a masallaci a keke ko a mashin ko a mota, kana da ladanka, amma yaya za ka samu? Allahu alam. Saboda ba za a ce dattakun mota ko dattakun mashin ba, mamshaya ce. Almashiyu shine tafiya da kafa. Sai dai a dunkula a ce kana da ladanka, amma filla filla irin wannan ba hadisin da ya nuna haka. To ya ladan yake? Wallahi ban sani ba, ban sani ba. Ana wannan yana nuna mana falalan zuwa masallaci. Shi yasa malamai suka ce taku guda uku kaka kuskura ka bari ka ƙyale su, kaka yi wasa da su. Ma'ana tattaki na sunna guda uku, kala uku, kar ka yi wasa da su. Taki na farko shine kai tattaki daga gida zuwa masallaci da dawowa, gashi mun ji hadisi ya kai. Na biyu shine ka taka daga gidanka zuwa gaida mara lafiya, wannan shi ma yana da falalan shi da darajar shi mai yawan gaske. Taku na uku shine ka tattaka daga gidanka zuwa masallaci ko makaranta da nufin ka ƙaru ilimi, to shi ma wannan ka kai wasa da shi. Ba ka samun wani taku da ya kai waɗannan guda uku. In so samu ne, duk in za ka yi wannan takun, inda hali ka taka a ƙasa ne a wajen waɗannan abubuwan: zuwa makaranta, gaida mara lafiya, zuwa masallaci. Wannan duk lokacin da ka ji an ce bawa zai samu lada in ya tashi ya waɗannan guda ukun, ka kai wasa da shi. Mun gane maganan? Mana abin da muka ƙaru da shi a cikin wannan hadisin na bakwai, manzo Allah sallama ya tabbatar da duk abin da bawa ke nema na samun ladan tako ɗin nan zai samu. Mun gane maganan? To mu je hadisi nan na gaba, zai ƙara fito mana da gaban. Akwai fa'idojin da na riƙe su, amma ga sa hadisin gaba za su fito mana. Mala ya ce rabi'an, fasali na huɗu, almashi ila almasjidi fil fajri wal isha'i yuniru lil abdi yawm al qiyama. Kaga tattaki na sunna, taku daga masallaci ko daga gida zuwa masallaci, musamman a sallan alfijir da sallan isha'i. Na'am. To, almashu ila almasjidi fil fajri wal isha'i yuniru ko yuniru lil abdi yawm al qiyama, ko yunayyiru lil abdi yawm al qiyama, ko wancan din. Ma'ana taku da tattaki na sunna daga gidanka zuwa masallaci, musamman a sallan alfijir, subahi kenan ko, da sallan isha'i, yana haskaka ma bawa haske a ranan tashin alkiyama. Bawa a ranan tashin alkiyama zai wayi gari yana tafiya a filin tashin alkiyama da haske a tare da shi. Cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya gaya mana a cikin episode na filin tashin alkiyama, akwai gaban da in an je kawai duhu ne. Me zai haskaka ma mutum? Imanin shi, aikin shi mai kyau, kiyaye sallolin shi na farillai, yawaita alola. Wannan shi zai haskaka ma bawa. Shi sa Allah ga ta can ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. A can gaba ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum nura فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم غرتكم الأماني har ya zuwa ƙarshen aya. Wannan gaban malaman tafsiri suka ce suna magana akan wani gaba ne a filin tashin alkiyama da Allah zai jarabci gaban duhu ne kawai zaka gani.
Me zai amfani mutum? Kuma wannan gaban ita ce gaban da da zaran ka shiga duhun, to daga nan haske ne zai haskaka maka, ba inda zaka take sai ƙofar gidan aljanna. To shine Allah ya ce yawma taral mu'minina, ranan da zaka ga muminai maza, wal mu'minatu, da mu'minai mata, ja'alana Allahu minhum, yas'a nuruhum, hasken su na kai komo, baina aidihim, ta gaban su, wa bi aimanihim, wa aiman, da daman su. Kawai mumini yana shiga wannan gaban na duhun, kawai sai ya zama wani haske ya zo mishi daga gaba zuwa ɓangaren dama-dama, kawai sai ya dinga bin dama-daman, yana bin dama-daman, wanda ƙarke zai tuƙe da shi zuwa gidan aljannan shi. Allah ya sanya mu a ciki. Shine yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim. Allah ya ce suna cikin tafiyan sai a ce musu bushrakumul yawma, koko dai albishirinku yau. Me wani albishir? Jannatun, gidan aljannatayya, tajri min tahtiha al-anhar, zuwa ƙarshen aya. To munafikai fa da zaran sun zo wannan gaban, gaban me? Gaban wannan duhun. To suna zuwa gaban duhun, su sai su samu su nemi hasken su sai su rasa. Shine yawma yaqul munafiquna wal munafiqatu, ranan da munafikai maza da mata za su ce lillazina amanu, su ce ma waɗanda suka yi imani, su ce unzuruna, da Allah ku ɗan jira mu mana, naqtabis min nurikum, saboda mu ɗan ɗamfara, mu ɗan samu daga hasken ku. Kamar yanzu ne kai ne kana cikin tafiya a mota, kawai sai fitilanka ya ɗauke a babban titi. Ai yanzu kai burinka kana so ka samu wani mai fitilla ne ya zo ya wuce ka, kai ta bin shi ka makale mishi, ba haka ba ne? To shine naqtabis min nurikum, sai suna so a yi masa irin wannan goyon. Can in sun kira su sai qilar ji'u, kawai sai a gaya musu, ko su munafikan sai su ce musu irji'u wara'akum. Ah, to dan me za ku matsa mana biyan mu tsaya mu jira ku? Qila irji'u wara'akum, ku koma can bayan bayan ku, fal ku je ku nemo wani hasken ku naku mana. Ai mu ma a can bayan muka je muka nema. To su munafikan sai su ɗauka wai ana nufin bayan kafin a filin tashin alkiyama, bayan kafin wannan hasken ana aka samu. Ba haka ba ne. Muminai da suka ce ku koma bayan bayan ku, suna nufin su koma ina? Duniya. Dan ai su muminai ina suka samu hasken? Tun a duniya. To shine faduriba bainahum bisurin, sai a buga wani bayan lokacin da suka dawo kenan, ko suna hanyar dawowa, ko kuma a lokacin da suka nace su ba za su koma ba, to sai a suranta musu ko a fitar musu, a gina musu wani garu ko wani shamaki. Bisurin batinuhu fihi rahma, a gaba inda suke damfara na garin suna ganin rahama ne, ga ma inda za mu samu hasken namu can, amma wa zahiruhu, bayan garin, min qiblihi azab jahannama ne. Sai su ta murna bari su je wajen wannan garin su ɗebo hasken. Suna zuwa da nufin ɗebo hasken, suna cikin shiga ba su sani ba sun wuce wannan garin, kawai sai da su sun zulmiya wutan jahannama. Allah ya kare mu. To ai mana me fa'idan da yasa na ɗauko mana wannan aya shine shi wancan hasken da mumine suka ce mu ku je ku nemo a baya, to tun yanzu ba ake neman wannan hasken. Shine ya me? Shine ta hanyar aiki mai kyau, hanyar kyautata alola. Mun karanta hadisin alola da ku, mun ji hadisan da suke mana magana akan yawaita alola da kyautata alola na ƙara haskaka ba bawa a ranar tashin alkiyama. Mun karanta da ku. To irin waɗannan su za ka tattara ka riƙe, sai ya zama ka je ma Allah da cikakken hasken ka, ta yadda ba za ka je kana wawan neman a baka ko a ɗan san maka hasken ba. Allah ya sanya mu a ciki. To wannan na ɗaya daga ciki ibadun da mutum zai samu haske a ranar tashin alkiyama suna da yawa. Gashi na karanta mana imani na ɗaya daga ciki, sannan ga mene? Kyautata alola da yawaita alola. Sannan ga hadisi za mu ji kiyaye sallan isha'i da sallan alfijir a cikin jami'i a cikin duhu, sannan kuma yawaita addu'a. Wata rana ko ba ma wata rana ba, duk lokacin da na fito sallan isha'i ko sallan subahi, ina takawa daga gida zuwa masallaci, ina karanta addu'an zuwa masallaci, wallahi wannan hadisin na bijiro min.
Me addu'an zuwa masallaci? Ya salam. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Haka nura, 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 har ka zo karke me kake nema? Nura, haske, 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 haske. To kaga shine addu'an da na ci. Kana tafiya daga sallar isha zaka zo, duhu kake, amma kana roƙon Allah ya baka hasken. Hasken kana nufin hasken nan kawai, ba hasken rayuwar duniya ba, har da wancan hasken. An gane magana? To in ka tattara waɗannan, sannan da riko da karatun Alƙur'ani, na biyar kenan, yana cikin abin da ke haskaka ma bawa. Ba su kenan ba, wannan guda biyar kawai na bamu cikin abin da idan bawa ya riƙe zai samu haske a ranar tashin alkiyama. Allah ya azurta mu da shi. Mu je hadisin mu ƙarike. Rawa Abu Dawud wa sahahu al-Albani an Buraidata an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: bashir al-masha'ina fi dhulami ila al-masajid bin nur at-tam yawm al-qiyamah. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi namba hadisi na 479. Haka a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da shi a namban hadisi na 2823 a cikin Sahih Jami'a nashi. An Buraida, Buraida ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: bashiril masha'ina, ka yi ma waɗannan masu takun fi zulami, a cikin duhu, kai musu albishir, ilal masajidi, suna takawa daga gidansu zuwa masallatayya, kai musu albishir bin nuri tammi, da cikakken haske. Yaushe? Yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Allah ya ce ai maka albishir, ya kai wanda kakan taku, kakan yi tattaki daga sunna a sallan isha'i da sallan me subahi, ka taso cikin duhu. Wani lokacin ko a ci balbal baka da shi, ko irin makarfata gazan nan da ake cewa, ko da yake ba yanzu maka Uba Sani ya gaza kenan yanzu, ko irin shi ma baka da shi, dan fitillan wayan ma baka da shi. Dan yanzu ana neman ma na kira ne, ba na a haska gari ba. To lokacin da ka taso sallan isha'i, ka ko dai sallan isha'i nan ne dukkanin duhu yakan kama ko? Dan shigan alaman shigan lokacin sallar isha'i shine idza ghaba shafaqu, idan shafaki ya bace. Kuma shafaki na bacewa ne idan ya zama duhu ya kan kama duniyan gaba ɗaya, to sai a ce lokacin sallar isha ya shiga. To a lokacin ne kake da bukatan haske da nufin ka haska zuwa masallaci, sai zama ka haƙura, ka kyautata alola, ka fito cikin wannan haske, wannan duhun, kana takawa cikin duhu, kana gani baka gani, ka taka abin da baka so baka taka kwata, duk dai ka haƙura, wai zuwa ina? Zuwa masallaci. Haka sallan subahi, ka fito da wurwuri cikin duhu, kana tafiya kana takawa daga gida zuwa masallaci. Wallahi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai maka albishir, ai mun albishir, ai mana albishir, mu masu wannan aikin, insha Allah, Allah ya taimake mu mutu muna yi. Me albishir din? Manzo Allah ya ce ai mana albishir bin nuri tammi, da cikakken haske. Haske ba irin hasken nefan Najeriya ba, a'a, cikakke, irin wanda hasken da ya tashi ba da volt ɗin shi ya ba da cikakke, ba tare da 60 volt ne ba ku 50 ko 40 ba. In dai hasken lahira 100 over 100 volt zai baka, to volt ɗin 100 zai baka gaba ɗaya, ba rage ko ɗaya. Wani kyauta sai Allah. Kai kuma ka san a nan gurin ba ƙarya a ciki, malam. Wannan yake nuna maka kaga shi wanda ya hasara baya zuwa sallan jam'i a sallan isha, ba a sallan jam'i da shi a sallan magriba, a sallan subahi, wallahi ya asaran wannan hasken, kuma ana mashi tsoron kar ya asaran wannan hasken. Ka dai je inda za a nemi wannan hasken, to ana mashi tsoron kar shi ma ya je wajen can a haɗa shi daga cikin munafukai. A to ai kuma dama dalilin ma da yasa wanda baya yi zai shiga cikin munafukan, ai.
Ai ga hadisin da manzo Allah sun yake cewa athqalus salati alal munafiqina alal munafiqi salatul mene? Isha wa salatul fajri, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwan. Manzo Allah ya ce sallan da suka fi ma munafikai nauyi su ne salloli guda biyu, sallan isha'i da sallan subahi. Manzo Allah ya ce da sun san irin tarin ladan da Allah ya tattara a halastan sallan isha'i a cikin jam'i a masallaci, a halastan sallan subahi a cikin jam'i a masallaci, wallahi da sun rinka zuwa waɗannan salloli ko da da rarrafe ne, ko da da rarrafe ne. To amma da yake munafiki shi dama in ka ga yayi aiki shi ba wai dan Allah ya bayani dan an gani. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Dama me yasa yake zuwa? Yura'una nasa, yana yi ne dan mutane su gani. Shi yasa munafiki a sallan azhar za ka gan shi, saboda sallan azhar akwai wanda za a ce ba a gani ba, ido da ido ne, kowa na ganin kowa. Sallan la'asar za ka gan shi, ba zai na'am ba duhu. Sallan magriba ma da yake duhun bai riga ya shiga ba za ka gan shi, amma sallan isha but zai ɓaci. Mai imanin mai munahuncin da bata yawa ba sai ya gan shi can da shi da matan shi, da shi matan shi tana yi a gefen gadon dama, shi kuma yana gefen gadon hagu. Waya nan yake sallan jami'i. A malam, ka zama cikakken mumini, ka yi makanka hisabi ya alakanka da sallan isha da sallan subahi. In ya zama kai makanka hisabi da alakanka da sallan isha da sallan subahi, to ana maka albishir wannan duhun da kake takawa, takun nan da kake cikin duhu ka zo sallan isha da sallan mene subahi, ana maka albishir insha Allahu a kiyama kana da me? Kana da cikakken haske a ranar tashin alkiyama. Wannan wata fiqihu ne nawa, fiqihu ne nawa, zan fito muku da shi ne. Wani lokacin in na tashi zan fito sallan subahi, zan zo Annur, na fa haka a sallan subahi. Ka san masallaci na dai in na tashi ina da hanya biyu da zan shigo. Zan iya shigowa ta gidanmu, in na fito ta gidan da nake in shigo ta gidan da iyayena suke, kawai in fito ta gate in shiga masallaci. Zan iya kuma zagayo ta daga baya. To galibi a sallan azahar da la'asar da magariba nakan biyo ta cikin gidanmu, amma sallan isha'i da sallan subahi wani lokacin na fi jin daɗi in zagan nan, saboda in ƙara me wancan hadisin da wannan, da wannan hadisin da wancan hadisin. Amma sallan subahi in ka ga na biyo ta gidanmu a sallan subahi, to ba ni nake sallan ba, kuma ina tunanin in na ce zan zaga ba zan rasa sallan, kuma kila zan yi karatu. To wani lokacin sai in yanka ta cikin gidanmu sai in fita, kaga ba zan samu me takun mai yawa ba, kuma duhun ba wani yawa, saboda ina shigowa gidanmu ga fitillu nan za su haska min. To ani na fi so ma in bi inda duhun ne. Yau shi yasa ina zuwa inda na ga da sola sai in dan ji ba dan daɗi, in ganna cikin duhun nan yawwa. To sai in rinka ma kaina albishir da insha Allahu caji ne nake yi. Mun gane ko? Kamar yanzu irin fitillan da ake sana caji ne nake yi. Yaushe kake so ka gane caji na? Ma haɗa filin tashin alkiyama. To kai ma ka zama haka insha Allahu. Idan muka tsaye a kiyaye sallan su ba sallan isha'i da sallan subahi a cikin jami'i, muna zuwa a cikin duhu, to muna fatan insha Allahu ladan tattakin na sunna da muke yi da muka ji a hadisin farko, Allah madaukin sarki ba zai cire mana ba. Sannan kuma ladan me shi tafiya cikin duhun da muke yi a sallan isha'in da sallan subahin, to gashi hadisi ingantacce manzo Allah ya ce ai maka albishir da cewa akwai haihuwar me wani miƙaƙƙe tabbatacce cikakken haske ranar tashin alkiyama. Allah muke roƙo ka haskaka mana rayuwar mu a duniya da lahira, ka ba mu ikon kiyaye bauta maka yanda kake so, kuma ya Allah ka karɓa mana ka kuma sa muna yi don kai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallan magriba sai su zauna sallan isha, ai yana da nashi falalan. Wane mutum, falalan da yawan gaske. Misali, hadisin wai ba mu karanta shi ba? Eh, to.
To da za dai ku gan shi yana nan a cikin littafin. Kun san yanzu muka fara Kitabul Masajid, amma yanzu bari dan ba da kanin labaran yanda yake kafin mu je ku gan shi a hadisi. Lokacin da mutum ya niyan ya zo sallan magriba, sai ya zo ya sallan magriba, sai ya zauna, kila ya zauna yana karatun Alkur'ani, kila ya zauna yana sauraron karatu, kamar irin wannan zaman da muka yi. To shi zai zauna a matsayin shi yana jiran sallah. Hadisi ya ce wannan zaman jiran sallah ana rubuta maka ladan kana sallah ne. Yanzu duk zaman nan da aka yi, ka cire wai ladan jin karatu da muke a kuma a gefe dai ana ta rubuta ladan muna sallah ne. Sannan kuma ga ladan karatu, ladan samun neman ilimin, mun gane ko? Sannan kuma ga ladan karuwa da juna. Ai shi ma wane mutum, ladan shi da yawa. Ina kyautata san akwai hadisan shi, za mu zo mu ji falalan. Mana malam yana magana akan falalan jiran sallah daga wata sallah zuwa sallah. To nan za mu zo mu ji, kuma za mu yi sharhin ta in Allah madaukin sarki ya kai mu wajen da lafiya da imani, insha Allah. Na'am, alaikum salam.
Ina da ɗaya tambaya ne ɗaya kuma
To bari a kira sallah. Rasulullah. Na'am, na'am. Alaikum salam.
Yanzu wannan hadisan da suke ta bayani a kan falalan da mai zuwa masallaci yake samu. Wannan yana nuna maza sun samu fifiko akan mata kenan, su da ba su zuwa masallaci.
Wallahi kai ka sa, kai ka ja zan tona. Shi ya ja zan tona. Wai yana maganan wannan yana nuna falalan maza akan mata kenan. Ya bijiro ma a tambaya, amma kar mata su ji sai ba shi yasa ne shiru a gona yana ciki. Ya nuna falalan da maza suke da shi a wannan ɓangaren akan mata, saboda duk wannan ladan na maza ne. Eh, su ma za su samu nasu fa. Eh, kan suna da nasu. A mai yawan gaske ma. Eh. Kana da mata? To ka gaya mata wannan. Da kyar aka bashi guda. To, na'am.
Na biyun ai yawa sai tambaya na biyu.
Na'am.
Zai kasance dabara ne nake tunani ga wanda yake kusa. Kamar a ce wanda yake nan baya ne da ƙofar yamma masallaci nan. Zai iya kasancewa ya dubara ya je can asibitin gaban sawa can ƙarfi lokacin sallah ya sai ya dawo.
Malam, bari ba shi amsa. Sai yake kwana a masallaci shi ya riƙa zuwa ƙofar.
Ba Alhaji ya baka, ranka da ya baka amsa. Yau an riga an gama wannan tambaya.